A ke bebiya. Ya me ya faru ne? Tsayawa ta yi. Ke kuma kika tsaya a wajen? Jezi, caje ta.
Ina wai? Ina wai?
Ina cikin mota.
Kota.
Ya ana magana kin tsaya kina wani tana cikin mota.
Kota mana.
Ha? Wannan yarinyar nata wasa ne.
Ka bai keken nan ka zagaya. Ko mana. Sauri mana.
Ko mana kin tsaya kina Eh,
Dubawa nake.
Zan buga miki wuka.
ki duba. Kuma daga. Kai, ware.
Bili haka ne.
Me haɗa ki da wannan ƴan iskan suka zo za su miki ƙwace? Gashi har na ga bonnet ɗin motar ki a buɗe.
Wallahi in gaya maka kan motar ce ta lalace ko shine fa suka faka suka ce za su ƙwace min wayoyi.
Da na ɓaɓɓarar da su.
Tun yaushe ta fara miki haka?
Ni ba ta aman haka ba in gaya maka su yau.
So, yanzu kin sai da za a yi? Shiga mota mu kai ki gida, idan mun kai ki gida sai mu turo baka nake gyara mota, so da sai ya kai miki ta gida ko?
Eh, wannan haka ne, ki rufe kawai, bari rufe miki.
Ko? Ya rufe.
A wancan shop ɗin ni na rufe kuwa. Fito mana.
Fito da Allah.
Fito mana. Ba za ki
Gafara.
fita mana.
Je.
Bar. Ba za ki.
Wallahi, wallahi tallahi ina son ka. Allah ina son ka. Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka.
Kin makara, kin makara baby, kin makara. Guys, lokaci yayi.
Da Allah da annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Wallahi, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Wallahi tallahi. Da Allah ka yi haƙuri.
Yanzu kina da bakin magana ne, ashe kin san Allah, kin san ki hada mutum da Allah, mun hada ki da Allah tun lokacin haka. Ki so mu dan Allah dan Annabi, ki so mu dan Allah. Ku ya za ki hada mu da Allah mu ce mu yadda. Waya ba haka ba guys.
Ka san ni ina warm up ne.
Saboda haka Haruna, dan saka mana ita daga kwana a duhu.
Oho, da boxing zan kai ta.
Wayo, da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Mu je. Mu je.
Da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Mu je ma.
Wayo.
Yanzu ya kamata ni da yarinyar nan ne?
Aha, tambaya ma kake, ai kashe ta zami.
Kai, ba ka da hankali ne? Ya kake maganan kisa? Me ya kawo maganan kisa anan?
Tambaya ma kake, me ka maganar kisa? In ba mu kashe ta ba, so kake asirin mai tono. To in ma ba wai kashe ta zami ba, me yasa muka yi wannan aika aika? Ai dole sai yarinyar nan ta mutu.
Abin da ya kamata kenan kawai.
Kai ji mana. Kai ji mana da Allah. Idan ba mu kashe yarinyar nan ba, wallahi tallahi duk cikin mu nan wallahi kowa kashin sa ya bushe. Ga mu ga ruwa mu ɗauka mu jefar da ita mi gaba, kun tsaya kuna wani abu, ana muku magana kuna sararan mutane.
Kawai shawarar kenan mu tsinduma ta kawai a ruwa kowa ya huta. Koko?
Ni fa duk yanda kuka ce haka za a yi, idan kun ce in ƙara haka ma ƙarawa zan yi.
Kuma fa ka kawo shawara mai kyau.
To, amma dai gaskiya wato bai kamata mu kashe yarinyar nan ba. Amma tunda kun matsa, a jefa ta a ruwan kawai. A jefa ta.
Bari ne kama mun nan.
Ba wajen nan. Go. Malam mu je mana. Ko yanzu na dama kake.
Mu je mu je mu je mu je.
Ranka daɗe, ka ji kuskuren da muka aikata a wannan lokacin. Ba mu taɓa tunanin cewa wata rana za mu girbi abin da muka aikata ba.
Turka shi. Amma me yasa ba ku gaya min gaskiyar al'amarin nan ba tun baya da na tambaye ku?
Ranka daɗe, a wannan lokacin mun riga mun tsorata ne. Amma a yanzu ba ni da wani mafita face in faɗi gaskiya, in faɗi al'amarin da ya faru, wataƙila ko na samu sauƙi.
Idan haka ne, tabbas matsalar ku tana tattare da aljanu.
Eh ranka daɗe. Dan girman Allah ranka daɗe, a taimaka min. Taimaka min dan Allah na annabi ka cece, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Za ka zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Za ka fi samun tsaro da kulawar mu a nan.
To amma ranka daɗe, kai da kace abu na aljanu, ta yaya za a yi in tsira a nan? Ka san fa su ba harbin bindiga suke ji ba, ranka daɗe.
Ba harbin bindiga kaɗai ɗan sanda ya iya ba, har addu'a ya iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.